بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu na baya mun ji muna cikin tafsirin wato suratul Fatiha, inda Malam Sa'adi yake ba mu bayani dangane da fassara da take cikin Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Nan muka tsaya, za mu tashi insha Allah maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin, nan za mu tashi, wato wanda yake mamallaki ranan sakamako. Ranan sakamako shine mamallaki. Da ranan sakamako da wanda ba ranan sakamako ba duk shine mamallakin wannan rana. To amma sai aka keɓe wannan rana da ambato saboda muhimmancinta. A wannan rana zai saka ma kowa da ayyukan da ya yi. Kowane irin aiki mutum ya yi, to a wannan rana ne zai gani. Wato Allah, inna Allah la yazlim mithqala zarra wa in taku hasana yudha'ifaha. Allah baya zalunci daidai da ƙwayan zarra. Duk abin da mutum yayi a wannan rana zai gani. Kuma wannan rana ce mai daga hankali. Duk aikinka mai kyau sai ka ji tsoron wannan rana ya za ta kasance maka, ya za ta kasance maka. To bari mu ji abin da Malam Sa'adi yake cewa. Almaliku, me maliku yawmiddin ɗin nan shine mamallaki a wannan rana. To almaliku huwa man ittasafa bi sifatil mulk allati min athariha annahu ya'muru wa yanha wa yuthib wa yu'aqib wa yatasarrafu bimamalikihi bi jami'i anwa'i tasarrufat. Wato ma'anan mamallaki ɗin nan shine wanda ya siffantu da siffan mulki. Ya siffantu da siffan mulki. Wannan siffan ita ce, in kana so ka gane alamomin siffan mulki, wanda yake da ikon yi umarni kuma ya hani. In ya ce e e ne, in ya ce a'a, in ya ce kada a yi ba isa a yi ba, ko an yi zai hana da ƙarfin iko. To wannan shine mamallaki. To Allah madaukakin sarki a wannan rana shi kaɗai yake da ikon komai, ba wani motsi da zai gudana sai in Allah ne ya ba da dama wannan motsin ya gudana. Don haka shine mai cikakken siffa ta mulki. Daga cikin athar, alamomin gane wannan siffa, ya amur wa yanha, yana umarta yana hani, wa yuthibu wa yu'aqib, shi yake ba da lada, shi yake ba da azaba ko ukuba a wannan rana. Ba wanda zai iya baka lada, ba wanda zai iya ma azaba sai shi kadai. Annabawa da mala'iku dukkaninsu cikin ƙarƙashin biyayyen Allah suke a wannan rana. Ballantana a zo ga sauran mutane na yau da kullum. Kaga da wannan zaka iya fahimtar cewa tatsuniya ce a ce ga wani mutum a wannan rana zai ɗibi waɗanda yake so ya shigar da su aljanna ya ba su lada saboda sun bi irin hanyar shi. Kowa yana gurfana gaban Allah, ba wanda ya san yaya wannan ranar za ta kaya da shi. Don haka wannan mulkin na komawa ga Allah ne shi kadai, shi ne mamallaki a wannan rana. Siffan mulkin nan yana umarta yana hana mutane, cikakken iko na umarta da hani. Sannan kuma shi ne wa ya tasarraf bi mamalikihi bi jami'an anwa'i tasarrufat, shi yake jujjuya al'amuran bayin shi a wannan rana ta kowane irin fuskan juyawa. Kada ku mance annabawa a wannan ranan su kansu jama'a za su tattaru su zo ga kowane annabi cikin waɗannan da aka ambata mana, ka roƙa mana Allah ya mana hisabi mana a wannan rana. Amma ba annabin da zai amsa, kowa yana tsoro tsakanin shi da Allah. Amma sai annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi Allah zai ba shi iko ya amsa wannan, ya roƙi Allah ya mana hisabi, ya kalle mu ma ya mana hisabi. Wannan rana ce babba. Allah muke roƙo ya suturta laifuffukan mu a wannan rana, Ya gafarta mana, ya samu cikin mutanen da ya yarda da su. Wa adafa al-mulk li yawmiddin. To wannan mun ji siffan mai mulki, sai ya jingina mulkin nan ga wannan rana ta sakamako, rana wacce take ta kiyama. Wa huwa yawmul qiyama. Yawmuddin shine yawmul qiyama. In ka ce yawmuddin ko ka ce yawmul qiyama, abu ɗaya ne. Wannan ranar sakamako, wannan kuma ranar tsayuwa, saboda kowa zai tsayi domin ya ga ayyukan shi. Yawma yudanu nasu fihi bi a'malihim. A wannan rana ne ake sakawa mutane da ayyukansu, khairiha wa sharriha. Alheri mutum ya gani ya kulla zai gani, sharri ya kulla zai gani, kamar yadda wasu ayoyi suka karfafi wannan, suka gaya mana haka. To idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. To wa man ya'mal mithqala dharratin fa khairan yarahu, haka nan ma sharri. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. A wannan rana duka komai mutum zai gani. Wata ayan kuma take cewa mutum zai ce mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Mutum zai ce wani irin rana ce wannan, ƙanƙanin abu da babban abu duk an tattara, gashi ina gani ina karantawa, har ƙaramin abu ma ƙila mutum ya ɗan yi zunɗe ko ya yi gulman wani ko ya yi wani kifce da ido ko wani dai abu wanda yake gani ba komai ba, amma wannan rana gashi nan rana kaza ko lokaci kaza kayi kaza, kuma Allah bai zalunta kowa, hakan abin yake. Kuma Allah zai ba mutum kowa ikon tunawa cewa rana kaza ɗin kayi kaza. Ta wannan rana ce babba, rana ce da kowa sai ya halarce ta, da na da da na tsakiya da na ƙarshe, kowa da kowa sai ya halarci wannan rana. Babbar rana ce wannan. To kaga akwai siffofinta daban-daban da waɗansu ayoyi suka gaya mana halayen mutane a wannan rana. Misali, wasu za su ce malana la nara rijalan kunna na'udduhum. Wato wasu mutane za su ga ya aka yi ba mu ga irin su wane da wane ba, da muna ganin su cikin ai masharrantan mutane, kuma ba mu gan su cikin nan ba, ba a gan su cikin masharrantan ba anan. Wannan rana ce da take da ahwa, yanayi daban-daban. Babu wanda yake tsira a wannan ranar sai wanda Allah ya ba da dama ko ya tsirar da shi, ko imma Allah ya rufa mai asiri ya ce wuce, ba tsananta mai hisabi ba, ko Allah madaukakin sarki ya sanya shi cikin ceton annabi, ko ya sanya shi cikin ceton wani da Allah ya bashi izinin ya yi ceto a wannan rana. Domin ba wanda yake da ikon yin ceto sai wanda Allah ya bashi izini, kamar yadda Allah yake faɗin mene?
La tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina lahu.
Shikenan, illa liman azina la, da wurare daban-daban ma. To wani akan kanshi ba zai iya ceton wasu ba, sai in Allah ne ya bashi dama cecuwa ne, an karrama mai ceton ne cewa ka cecuwa ne, amma asali Allah ne ya ceton, amma an karrama ka ne kai aka ce cecuwa ne. Kamar 'ya'ya ƙanana da suka mutu ba su balaga ba, iyayensu suka yi haƙuri, sai Allah ya sa 'ya'yan su ceci iyayensu. Wannan da izinin Allah ya gudana, amma ba da ƙarfin ikon 'ya'yan ba ne ceton ya gudana. Da wannan za ka fahimci duk wanda zai ce in kai hanyar shi kana da ceto tabbatacce, za ka fahimci halaka ne. Ba wanda yake da wannan tabbacin sai in ranar ta yi Allah ya ga daman karrama wani sai ya ce wani ceci wane da wane, sai amma iyaka da waɗanda ma za ka ceta. Don haka Allah shi yake ceton kenan. To wannan duka cikin ahawal ne na wannan rana. Rana ce wacce take mai tada hankali, domin a wannan rana kowa yana tsoro, fargaban me zai faru da shi, kuma Zai dace ko zai faɗi. Shine malam yake cewa yawma yudanu nasu fihi bi a'malihim khairiha wa sharriha, li'anna fi dhalika al-yawm yazharu lil khalqi tamam az-zuhur kamal mulkihi wa adlihi wa hikmatihi. A wannan rana ne cikan wato bayyana zai kasance na ƙarfin mulkin Allah madaukakin sarki. Kowa zai ga wannan ƙarfin iko na Allah madaukakin sarki da adalcin Allah da hikimar Allah, adalci da hikima na Allah. Duk a wannan rana komai zai tabbata. Adalci ya aje abu a wurin shi. Wane ya yi laifi da ya cancanci wuta, ba za a ce Allah bai da tausayi ba, yana da siffan tausayi, amma wannan adalci ne na Allah ya ɗauki ɗan wuta ya ajiye a wuta, wuta ta ƙona shi da yanayin da muka ji siffofin wuta. Allah ya mana tsari da ita. Tana fusga, mala'iku na riƙe ta, tana fusga, tana so ta ɗibo ta laso. Ko manzo Allah sallallahu alaihi da yake sallah aka ga yayi baya, ya ba da dalilin me yasa yayi bayan nan, ya ce wuta ya gani tana wannan huci. Can kuma da ya gaba, ‘ya'yan itacen aljanna ya gani kamar ya tsinko. Kaga kenan a taƙaice ita wutan nan a cike take cikin fushi, tana cike, so take yi ta fito ta kama waɗanda za ta kama. To Allah madaukakin sarki muke roƙo ya tsare mu daga fushi nashi da kuma azaban wuta, domin wannan rana ce wacce take dole sai ta auku. To hikima kuma hikima ce ta Allah madaukakin sarki ya sa ka dace, ka dace da da'a, ka yi ma Allah biyayya ta hannun manzon shi sallallahu alaihi a wannan rana, ka samu sakamako maɗaukaki, ka shiga aljanna. Hikima ce ta Allah, a wannan rana duk zai bayyana. Sannan wanqita'u amlakil khala'iq, a wannan rana duk mulkin wani mutum wanda Allah ya yi, ko ma wane ne halittacce, mulkin shi zai yanke. Ko shugaban ƙasa ka gani a wannan rana, da kai da shi duk daidai kuke, ba wani da ya fi wani. Ko gwamna ka gani, ko sarki ka gani, ko wace daraja yake da ita, a wannan rana duk kun zamo kuma daidai. Kowa yadda ya zo haka yake komawa tsiraran shi. Kuna gaban Allah ne a wannan rana. Mulki kawai na tabbata ga Allah ne shi kadai a wannan rana ta maliki yawmiddin. Sannan shi ya tabbatar ma da kanshi mulki shi kadai. Limanil mulkul yau? Lillahi alwahid alqahar. A yau gawa mulki yake? Sai duk a amsa, ga Allah ne mulki kadai yake, wanda yake makaɗaici mai iko duka. Tsarki ya tabbata ga Allah. To dukkanin inqita'u amlakil khala'iq, hatta innahu yastawi fi dhalika al-yawm al-muluk war-ra'aya wal-abid wal-ahrar. A wannan rana dukka da waɗanda suke, wato kowa za su yi daidai a wannan rana, waɗanda ma suke masu mulki da waɗanda ake mulka za su daidaita, da bayi da waɗanda suke ‘ya'ya masu iyaye masu gidan bayin, duk za su zamo daidai a wannan rana. Kulluhum muz'inuna li azmatihi khadi'una li izzatihi. Kowanne ya sunkuyar da kai, ya mika kanshi ga girman Allah. Kowa da kowa, da masu mulkin da wanda ake mulka, da masu gidan da bayin, kowa da kowa ya mika al'amari ga Allah, ya kankan da kanshi ga izza da buwayan Allah madaukakin sarki. Muntaziruna limajazatihi rajuna thawabahu, duk suna jiran sakamakon Allah kuma yau ya za ta kasance, yau yaya yinin zai zamo. To kowa zai zamo jiran wannan yake, rajuna thawabahu, kowa na fatan lada, abin da muka yi yau za mu samu ladan shi, na sharri ya zai kasance. Kowa yana cikin wani sha'ani mai girma. Likulli mri'in minhum yawma idin sha'anin yughni. Wa illa fa huwa al-malik li yawmiddin.
Na'am, khaifuna min iqabihi, kowa na matukan tsoro game da uban Allah madaukakin sarki. Falizalika khassahu bizikr, da wannan ne Allah ya keɓe wannan rana da ambato, yace maman.